أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونزل لما أخذوا الفداء من أسرى بدر. Wannan aya ta sauka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai suka anshi fansa daga waɗanda aka kamo lokacin da aka yi yaƙin Badar. A wannan aya da sabka, wa kanu 70 min sanadidihim, mutum 70 ne daga cikin shugabannin Qurayshawa wanda aka kama bayan an kashe mutum 70. Ruwiya annahu lamma ji'a bil asara, an yi ruwaya cewa lokacin da aka zo da kamammun Badar, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tambayi sahabbai, ma taquluna fi haula, me za ku iya hidi game da waɗannan mutanen? Faqala Abubakarin, ya Rasulullahi, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ahaluka wa qaumuka, iyalinka ne kuma jama'arka ne. Istabqihim, ya Rasulullahi, ka ba su da rayuwarsu, la'alla Allah an yatuba alaihim, yana yiwa Allah ya mishi tubarsu. Wa khudh minhum fida'an, ka karɓi fansa hannunsu, yakunu lana quwwatun al-kuffar, wannan fansa za ta zamo ta samu ta kasance gare mu ƙarfafa akan kafirai, mun samu ƙarin ƙarfin yaƙin su. Wannan ita ce shawarar Sayyidina Abubakar ya faɗi. Wa qala Umaru, Umaru ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, kazzabuka, mutanen nan sun karyata ka, wa akhrajuka, sun koro ka, qaddimhum nadrib a anaqahum, kawai manzan Allah kawo mu su ji musara wuyansu. Abinda za a yi, makin Aliyan min Aqil, ka ba Aliyu Aqilu, wasu ne ban su da Aqilu an kamo shi cikin yaƙin Badar, cikin su ɗaya da Aqil sai na Aliyu, wan sai na Aliyu ne, wan Ja'far ne, kuma Ja'far wan Aliyu ne. Yace makin Aliyan min Aqil fa darib unqahu, kawai sara wuyan shi. Wa makin Hamzata min al-Abbas, Hamza kuma ba shi ba mai kama Abbasu, kai Abbasu ba Hamza, darib unqahu, kawai sara wuyan shi. Inna haula'i ayyamatul kufur, wannan su ne shugabannin kafirci, dangin ka ne na kusa amma sun ki, ai kamata a fara gama da su. Wa qala Ibnu Rawahata, Ibnu Rawaha daga cikin mutanen Madina, shi kuma sai ya ce, unzur wadiyan kasiral habbi, ya Rasulullahi, ka samu wani kwari mai yawan itatuwa, wa adkhilhum fihi, ka kora su wannan kwarin, summa adrimhu alaihim naran, sannan ka kunna masu wuta duk su babbaki. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yujibhu, manzo Allah ya shiru bai dai karɓa mu kowa ba. Summa dakhala, ya shiga gida. Faqala nasun, wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya khuzu bi qawli Abi Bakr, manzo Allah kawai zancen Abubakar zai doka. Wa qala nasun, wasu suka ce, a ya khuzu bi qawli Umara, ya ce zancen Umar zai doka. Wa qala nasun, ya khuzu bi qawli Ibn Rawahata, suka ce zancen dan Rawaha zai doka. Thumma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah da yato, Faƙala, sai ce, inna Allaha la yulayyilul quluba rijalin hatta takuna alyana min al-laban. Yace ku sani Allah wana tausasa zukatan wasu maza, ai zamo zuciyarsu ta hi nono taushi. Yanzu idan aka tatso nono, ka tsoma hannunka, kai haka, kai haka, ka ji ko tsakuwa? To zukatan nasu sun yi wannan taushi. Wa yashuddu quluba rijalin, Allah na ƙarfafa zukatan wasu maza hatta takuna ashadda min al-hijarati, har sai ta hi duci tauri. A ganin da ka fahimci karatun ishara ce. Sai Abubakar ya tausaya, ya tausaya, ya tausaya. Sina Umaru ya tsananta, ya tsananta. Abdullahi ibn Rawaha shi ma ya tsananta. Waɗannan suka ce ai kisa, wannan ce a banka wuta, wannan ce a sare. Ai zukatansu sun yi duci taushi, tauri wurin kahurai. Wannan kuma da ya ce a tausaya, shi duk da suna kahurai, to su ce shi dai mai taushi ce, so yake manzo Allah ya bi sannu sannu, in ba su musulunta ba, ɗayan su sun musulunta. Wa inna mislaka, sai manzo Allah ce, wa inna mislaka ya Ababakarin, misalin ka ya kai sana Abakar, mislu Ibrahim, kai kama da Ibrahim. Qala Ibrahim da Allah ta'ala yake magana da Allah, sai yake ce ma Allah, ya Ubangiji Allah, fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yace ya Ubangiji Allah, wanda ya bi ni tare yake da ni, amma wa man asani, wanda ya saba man, maimakon Ibrahim alayhi salatu wasallam ya ce fa innaka shadidul iqabi, ya ce fa innaka ghafurun kuma rahim. Kaga ya zo maganan an saba, kuma ya zo da ya ce ayi rahama. Yace Allah kai mai gafara ne, mai azab, mai kuma rahama ne. Kuma wa misli Isa, misalin ka misalin Isa ne. Kala yake gaya ma Allah, ya Ubangiji Allah, in tu'azibhum fa innahu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kaga shi ma nan gurin akwai taushi a cikin zuciya. Yake cewa Ubangiji Allah, in tu'azibhum, in azaba kai musu, fa innahum ibaduka, bayunka ne, wa in taghfir lahum, Allah in kai musu gafara, fa innaka antal aziz. Bai ma ce antal gafurur rahim ba, a sai ce fa innaka antal aziz. Allah kai azizu ne, ka ba kowa. Mutum na iya maka laifi ka ce ya ce ka ƙyale shi, ba zai ce dan me azizu kenan. Amma in kai ba azizu ba ne, ka kawo hujja. Wannan ya laihi, wannan ya laihi, wannan ya laihi, ka bigi wannan, ka bigi wannan, ka ƙyale wannan, ta ce maka dan me, ai laihin su ɗaya. To shi Allah ta'ala la yusalu amma yafalu. Da ya ai mai laihin kuma in ya ga dama ya ce ya yahi. Me ya sanya shi azizu ne kuma hakimu ne. To abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ma Allah kirari, innaka gafurur rahim. Annabi Isa ya ma Allah kirari, fa innaka azizun hakim. Wa mithluka ya Umaru, kai kuma misalin ka Umaru, mislu Nuhin qala, misalin Annabi Nuhu ne yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Rabbi, ya Ubangiji Allah, la tazar, kakka bar, kakka ƙyale, min al kafirin, daga kahuran nan, dayyaran, wani mazaunin gida. Kada a ƙyale kowa kenan, kowa a kashe shi. Haka Annabi Nuhu ya faɗa ma Allah. Wa mislu Musa, misalin Musa da ya ce rabbana idmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba alim. Haka ya ce ma Allah, ya Ubangiji Allah, admis ala amwalihim, sharo zuciyarsu, washdud ala qulubihim, Allah ka daura zukatan, daura zukatan, imanin ma kada baka so, wai imanin ma baka so, daura zukatan kada imani ya shiga. Fala yuminu, kuma in ka daura zukatan ba magana imani, har sai sun ga azaba, azaba mai raɗaɗi Allah. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce al-yawma antum alatun, ya ce masu to yau kun zama talakawa. Fala yuflatanna ahadun minhum illa bi fida'in aw darbi unqi. Ba za a saki ɗaya daga cikin waɗannan ba Ko dai a fanshe shi ko a sare wuyan shi. Qala Umar bin Khattab, Umar dan Khattab sai ce fa hawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qalahu Abu Bakr. Sai ga manzon Allah ya karkata ga abin da Abubakar ya faɗa. Walam yahwi ma qultu, bai karkata ga abin da na faɗa ba. Wa kaza minhum alfida'a, ya anshi fansa hannunsu. Wa huwa an kulli wahidin 20 uqiyatan min az-zahab, kowane ɗaya sai da ba da uqiya 20 ta zinari. Wakila aka ce 40 uqiyatan, uqiya 40, illa al-abbasa, sai Abbasu. A fa ukiza minhu 80 uqiyatan, an karɓi uqiya 80 hannun shi, an nafsihi, ya fanshi kanshi, wa an ibnai akhihi, ya fanshi kuma ɗiyan ƴan uwan shi guda biyu, Aqil ibn Abi Talib wa Nawfal ibn Harith. Aqil dan Abi Talib da Nawfal dan Harisi 80, su kuma ya ba da uqiya 80. Wa ukiza minhu wa qasal harb 20, dama sai da ake yaƙin da aka kama shi an ji uqiya 20 cikin jikin shi. Fa jumlatu ma ukiza minhu 120 uqiyatan, jumla abin da aka ansa wurin Abbasu an anshi uqiya 120. Qala Umaru, mai ce falan ma kana min al-gadi, lokacin da gari ya waye, ji'tu, sai na zo, fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar yabkiya. Sai daga sayyidina Abubakar, sayyidina Rasulullahi da Abubakar suna kuka. Qultu, na ce mashi, ya Rasulullahi, akhbirni min ayi shay'in tabki anta wa sahibuka, ba ni labari me yasa kake kuka da kai da abokinka. Fa in wajadtu buka'an bakaitu, in na samu abun kuka in yi kuka, wa in lam ajid, in ban samu abun kuka ba, to tabakaitu, zan kwaikwayi kukanku, li buka'i kuma saboda kukanku zan yi kwaikwayo, shine tabaki. Kamar yanzu misali yara na talaki, wannan ana bugun shi ana wayyo, sai wani yaro shiga cikin yara, shi ba bugun shi ake, sai kama wayyo wayyo, ai shine mutabaki shi. Wannan shi baki, wannan baki ne, wannan kuma mutabaki. Yawwa, wannan yana kwaikwayon kukan ne kawai. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce abki lillazi urida li ashabi min akhdhihim alfida, ina kuka saboda abin da aka kawo masahabbai na daga an fansa. Faqad urida alayya azabuhum adana min hadhihi shajara, manzo Allah ce an gwada man azaba gare su gab da wannan itace, li shajaratin qaribatin minhu sallallahu alaihi wasallam, wata itaciya take kusa da manzon Allah jira da amincin Allah. Wa nazalatul ayatu, sai wannan aya Allah ya saukar da ita, ma kana lin nabiyyin an takuna lahu asra hatta yuskina fil ardi turiduna arda dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Wannan aya ta sauka, wa hadha min hasanatil abrari sayyi'atul muqarrabin. Wannan tana daga cikin kyawawan mutanen ƙwarai, to sayyi'a ne na muqarrabina. Su abararu idan sun yi haka, to shi wanda yake cikin muqarrabina idan ya sai an ce dan me? Idan shi manzo Allah yana cikin muqarrabun, to su abararu wanda ba su kai muqamin annabawa mursalai ba, idan sun yi wannan yaba musu za'i. Amma su annabawa in sun yi irin haka, to sai Allah ce me yasa aka yi? Da haka ainihin a fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al illa ma ubiha lahu. Wannan fansar da manzon Allah ya ansa, bai aikata ta ba face ya aikata abin da aka halitta mishi yi. An halitta mishi ne, ba hana shi aka yi ba, an ba shi dama ne yayi. Da haka wa inna ma itabuhu nan, itabu raukaka da ya zo nan, ya zo ne ta'aliman liman yatawallal umura min ummatihi, koyarwa ne ga wanda ya jibinci al'amura daga al'ummar manzon Allah, a koya mai husnar siyasati, kyakkyawar siyasa, min annahu la yaqbalu al-fida'a min al-kuffari, kada ya anshi fansa daga hannun kahurai, hatta ya kuna qadiran alaihim wa zafiran bihim, har sai ya zama ya samu iko da su kuma ya rabota su gaba ɗaya, ya take su ƙarƙashin ƙawashi, ba su iya motsawa, to sannan ana cewa to ku ba da wani abu. Amma in dai kahuran su ma suna da ɗan jin ƙarhi ƙarhin su, to a ta fafatawa sai an raunana su. Shine Allah ta'ala ce ma kana lin nabiyyi, bai zamo ba Lin nabi, ga manzon Allah kila da amincin Allah, an takuna lahu asra, ya kasance manzon Allah ya kama kawurai kamammu ya anshi fansa. Hakan da aka yi ba haka ya kamata a yi ba. Abin da aka ya kamata a yi, za a anshi fansa amma ba yanzu ba. An san fansai hatta yuskhina fil ardi, sai manzo Allah ya kai matuƙa wurin kashe kafirai, sai an raunana su, an kashe su sosai, ba su da motsi, ana iya an san fansa su. Ayyubaligu fi qatl kuffar, shine Allah ta'ala ya ce ma mu'minai, yanzu turiduna ardad dunya. Inda zaka gane girmamawa da wannan ayi da Allah ke ma manzon Allah, ma kana li nabiyyin an takuna lahu asra hatta yuskina fil ardi. Fa an aje maganar manzon Allah, sai aka dawo maganar mu'minai, sai Allah ce musu yanzu turiduna ardad dunya, ba da manzon Allah ake ba. Yanzu kuna neman kayan duniya, kudama hata lakacanta da aka zulfida, to wallahu yuridu lakum al-akhirata, Allah shi kuma yana nihin lahira, ma'ana ladan lahira gare ku, bi qatalihim, ku kashe su. Wallahu azizun, Allah buwayeye ne kuma hakimun, Allah gwani ne. Wa hadha mansukhun bi qawlihi, wannan aya an shahi ta zancen Allah da ke cewa fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Yanzu an ba ku dama, daga bayan aka saukar da wannan ayi za mu samu wannan can cikin suratul qital, suratul Muhammad. Fa imma mannan, ko dai ku yi masu baiwa, ba'du bayan haka, ba'ad mannan nan gurin a kama kahuri a ce ta an ƙyale ka, ko kuma an ga dama a ce to kawo wani abu. Kaga ai nan ba magana kisa, ko dai a amshi wani abu ko a ƙyale shi ta kyauta, shine mannu. A ƙaulu da ya ce a bitta'i wal ya fa huma qira'atani sab'iyatani, wannan dukan su qira'o'i ne guda bakwai da aka karanta alqur'ani. Lakin alal fawqiyati tata'ayyanu al-imalatu, in dai an yi fawqiya an ce ainihin ma kana lin an takuna lahu, to sai ayi imala. Nan imala sai a ce asare fi asare. Wa ala tahtiya yajuzu al-imalatu wa adamiha. Amma in an yi tahtiya an ce ma kana lin nabiyin an yakuna, to ko dai a ce lahu asare ko lahu asara, ko ai imale ko kada ai imale, duk ɗaya ne. A ƙaulu da ya ce hatta yuskhina fil ardi, aya ta tazahara shaukatul Islami, har sai ƙarfin musulunci ya bayyana, shine shauka din, ƙaya ake ne, amma na ne ƙarfin musulunci, wa quwwatu, da ƙarfin shi, wa zillul kafirina, da kaskancin kafirai. Ƙaulu da ya ce ardul dunya shine kayan rayuwar duniya, mata'aha, abubuwan jin daɗi, summiya ardan, an ce ma duk abin duniya ardud dunya, me ya sanya? Li zawalihi, saboda gushewar shi. Mai kuɗi nawa kaga ya koma babu yanzu? Saraki nawa kaga an hidda? Mai mulki nawa kaga bai da mulki? In ma takama kake lahiya, mai lahiya nawa kaga bai da lahiya? Haka wani abu ne ya zo kuma ya tafi, shi sai ake ce mata ardud dunya. Wa adami subuta, saboda rashin tabbatata. Wallahu yuridu lakhirata, Allah na nihin lahira, ay yardaha lakum, Allah ya yarda lahira gare ku. Qawlu ya ce huwa mansukhun, wannan ayi an shafe ta. Qawluhu ya ce ma kana lin nabiyyin an takuna lahu asare, hakaza mashal mufassiru ala hadha alqawl. Yace to haka malam mufassir ya ce akan wannan zancen, shine Imamu Suyuti, wa huwa da'ifun. Yace wannan aya an shafe ta, magana ce mai rauni. Bal ma huna muqayyadun bil isakhan, abin da kenan an yi taƙayyidin shi ne, an ce sai in an yawaita kashe su ya zama ba su da ƙarfi sannan an shi fansa, domin Allah ta yi ai hatta ta kuna lahu hatta yuskhina fil ardi aka ce ko yawwa. Ai kasatul qitali almurattabi alaiha izul islam, yawan kisan su wanda zai jerantu akan wannan buwayan musulunci ko tuhu da ƙarfin musulunci. Wa ma yati fi suratul qitali, amma abin da ya zo a cikin suratul qitali min at-takhayyiri mahalluhu ba'da zuhuri shawkatul islam, can da Allah ya ce in fa imma mannan ba'du imma fida'an, to bigiran shi bayan musulunci wa ɗaukaka, haisu qala, inda Allah yake cewa fa iza asqantumuhum, idan kun tsananta kashe su, to fashaddul yusaq, ku daure su da yagwai. To idza alimta zalika, Idan ka fahimci wannan, fal ayatani, waɗannan ayoyin guda biyu, mutawafiqatani, masu haɗuwa ne, fi anna kullan, kowace aya, yadullu ala annahu la budda min taqdimil iskhani summa ba'dahu alfida. Kowace aya ta gwada a yawaita kisan, in an yawaita kisan to bayan shi a iya an shi fansa. Sannan Allah ta'ala ke cewa walaula kitabu.
ولولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Walaula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Allah ta'ala ce ma manzon Allah, ya Rasulullahi, laula kitabun min Allah, baccin rubutu na Allah da ya gabata na kudura, rubutu na Allah da ya gabata na kudura, sabaqa bi ihlalil ganaimi, Allah ya halitta maku ganima ku al'umman manzon Allah, wal asra lakum, kuma in kun kama kamammi naku ne. Wannan abin da aka yi aka anshi fansa, da wata al'umma ce ba taka ba suka anshi fansa suka saki marasa imani, lamassakum fima akadtum azabun azima, da azaba mai girman gaske ta kama ku ga abin da kuka ansa na wannan fansa. To da yake mu al'umma manzon Allah al'umma ce mai daraja mai kima wurin Allah, saboda al'umma, saboda manzon mu, Allah ta'ala ya halitta mashi ganima, ya halitta mashi kamammun ganima, kayan mu ne dai da muka yi, Allah ta'ala ya yi halitta mu. Amma duk da kayan mu ne, da kuma abin da Allah ya so mu yi sannan mu yi wannan. To sai da aka yi wancan ne wanda ba a yi wannan ba, shine Allah sai ya biyo da bayani ce a'a, bai kamata ku yi wancan ba, kamata sai an wannan ya gabata sannan an shi fansa hannunsu. A ƙaulu da ya ce walaula harfu, a laula nan harful imtina'i, harafi ne wanda ke hana abu, lujudin, saboda ainihin samu wani abu. Wa kitabun mubtada'un wa jumlatun min Allahi sifatun lahu, sifa ne gare shi. Wa kaza qawluhu sabaqa, wal khabaru mahdhufun, shi labarin an shahe shi, taqdiruhu laula kitabun min Allahi mawjudun, wal ma'ana laula wujudukum, laula wujudu hukumin min Allahi, baccin samun hukunci daga Allah, makatubun, wanda Allah ya riga rubuta da rubutun kudura, bi hilal ganaimi, ya halatta ganimomi, da masakum fima aqattum fihi azabun azim, da azaba mai girma ta shahe ku ga abin da kuka yi ainihin riko gare shi daga fansa, ila har ya zuwa ƙarshen aya. Fa huwa itabun ala tarkil aula, wannan raukaka ne akai akan barin aula, barin aula, abin da ya cancanta a yi sai aka yi wanda ke bi mashi. To nan itabun ne aka yi ala tarkil aula, la ala fi'ilin manhiyin anhu, ba wani aiki ba ne wanda Allah ya ce kada a yi aka yi nan gurin, itabun ne aka yi ala tarkil aula, tanzihan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an misal zalika, saboda tsarkake manzon Allah tsira da amincin Allah akan irin waɗannan wuraren. Zaka jo suna irin fassarori, miyagun fassarori game da irin wannan ayoyi. Ma kana li nabiyyin, ba a san ma yadda wani ma zai fassaro wannan aya ba ya kanga ta ga manzon Allah. To duka dai wannan bayanin duka shi yasa Imam al-Qari ya Allah saka mai da alkhairi ya rubuta wannan littafin nashi na Kitabus Shifa'i, wanda dama irin waɗannan maganganun su ne dalilin rubuta Shifa'i. Duk wannan bayanin da ke da farko duk shin gida ne kawai, duk share hoge ne. Amma wancan ainihin kisimin na ƙarshe wanda za a san girman manzon Allah da abin za a fiɗi kan manzon Allah, shine dalilin rubuta Shifa'i. Kuma ire-iren waɗannan ayoyin in ka je can wurin su zaka tsinta yanda ya ake fassara su wurin malamai muhaqqiquna, saboda zaka dibi manzon Allah ka dibi aya. Eh, ba ko abin da ya ga abin da ya haɗo maka fassara ka. Shi yasa qawlu ne ce fi ma akhadtum, ay bi sababi ma akhadtum min fafinan lisababiyya, ainihin bi sababi ma akhadtum, dalilan abin da kuka ansa. Kaga nan a finan da yake su harfan jarra, wani harafi na zuwa ya tsaya matsayin wani harafi. Fi ka san dai aqida a ka'ida zaka ga fi zarfiya ce. To amma nan lamassakum fi ma akhastum, nan fi bi ma'ana ba.
Ai bi sababi ma aqaltum. Kaga fa ta tashi. To fi nan shi yasa malai ce nan fi lissababiyyati. Na'am, qawlu ne ce
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Sannan Allah ce fakulu mimma alim mimma ganimtum, ya ku mu'mine ku ci abin da kuka samu na ganima halalan tayyiban, yana halas yana tsarkakakke. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Haka Allah ya mu gafara kuma Allah ya mu jin kai. A ƙaulu ne ce halalan ai akalan halalan, ci wanda yake na halalci. Sifa ce aka kawo sai aka ainihin aka hidda ainihin mausufin fakulu mimma ganimtum akalan halalan. Ƙaulu da ya ce tayyiban ai khalisan, wanda yake tsarkakakke, la shubha ta fihi, wanda babu wata shubha a ciki. In kayan ganima ba abin da yake kayan ganima zama halal. Ko noma bai kai ganima zama halal ba. Kai kana iya sa wani kwadago ka cuce shi ka kiba shi kuɗi shi. Aga aiki ya maka gone ko? To amma shi yaƙi da akwai ganda cikin shi ko abin nan ko wani abin nan, shi tsantsan halal ne. To shi yasa Allah ya ce fa kulu mimma ganimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Sannan Allah yake cewa me lokaci yayi, ya ayyuhan nabiyyu.